Jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Najeriya da ɗumi-ɗumi. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar gabatar da shirin a kowane mako a daidai wannan lokaci. Kuma bisa al'adar shirin, mukan gayyaci masana harkokin siyasa, tsaro, tattalin arziki da dai sauransu, inda kuma muke zakulo wasu batutuwa da suke faruwa a ƙasar mu Najeriya domin yin ƙarin haske da fashin baki daga masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum, domin wato bullo da mafita domin magance matsalolin. A yau da yardar Allah mai kowa mai komai, mun samu bakuncin babban bako, wato Alhaji Muhammad Rabi Sabo Bakin Zuwo, wanda kuma ba bako ne ba a Najeriya, kuma ba bako ne ba a kafafen wato watsa shirye-shirye, wanda kuma shine za mu tattauna da shi akan batutuwan da suka shafi ƙasar mu Najeriya, inda batunmu na farko za mu duba zargin son rai da ake cewa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu yana da shi tsakanin 'yan kudancin Najeriya da kuma arewacin Najeriya, sai kuma batun wato rashin lafiyar shugaban ƙasar wanda ake cewa an fitar da shi ko kuma ana shirye-shiryen fitar da shi zuwa ƙasashen ƙetare, wanda tuni fadar shugaban ƙasa ta ƙaryata wannan zarge-zarge, sai kuma batun kama Aminu Waziri Tambuwal, tsohon gwamnan jihar Sokoto, wanda hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta yi, wanda shi ma ake zargin cewa shugaban ƙasa ko kuma fadar shugaban ƙasa tana da masaniya akan wannan turka-turka. To akan waɗannan maudu'i da kuma wasu ƙari za mu tattauna a cikin wannan zaure, wanda kuma kamar yadda na faɗa muku muna tare ne da Alhaji Muhammad Rabi Sabo Bakin Zuwo, kuma shine za mu kwashe wajen sa'a ɗaya muna tattaunawa da shi a cikin wannan shiri. Amma kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, masu kallo da sauraron mu, da fatan za a dakace mu. To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci ko takaitaccen lokaci. Kai tsaye za mu koma cikin shirin ka'in da na'in. Alhaji, barkamu da kasancewa da kai a cikin wannan zaure.
Barka ka dai.
Da fatan an iso lafiya.
Masha Allah, alhamdulillah.
Na'am, Alhaji, kai ɗan siyasa ne kuma mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum da kuma al'amurorin siyasa a Najeriya, wanda kuma ba bako ne kai ba a kafofin yada labarai a Najeriya. A kaji batutuwan da za mu tattauna a kansu. Mu ɗauki batunmu na farko, zargin da ake wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na cewa yana son rai a rabon mukamai da kuma wato rabon ayyuka ma tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya. Duk an yi ta samun cece kuce, amma a baya-bayan nan an fi samun cece kuce akan kuɗaɗe wajen naira miliyan 153 da aka ga ya bai wa 'yan ƙwallo na ƙafa mata da kuma 'yan ƙwallon kwando na mata, sai kuma wata yarinya 'yar jihar Yobe, Nafisa, wadda ta ciyo a gasar turanci ta duniya, wanda kuma 'yar arewacin Najeriya ce kuma 'yan Najeriya ce. Aka ga fadar shugaban ƙasa ta yi ƙememe, ba wata lambar girmamawa ta OON da aka baiwa wa'yancan 'yan ƙwallon ƙafa, ba wani gida na alfarma da aka baiwa wa'yancan 'yan ƙwallon ƙafa, ba irin waɗannan manya-manyan kuɗaɗe da aka baiwa wannan 'yan ƙwallon ƙafa. Sai wasu suke dasa ayar tambaya akan wannan batun, anya zarge-zargen nan da ake yi ba su tabbata ba kuwa?
To ni dai farko dai zan ce na gode wa Allah, na biyu kuma na gode wa Tinubu. Kuma ya burge ni. Kuma ya bani sha'awa, kuma haka ya kamata yi. Ni ba ɗan APC ba ne. Abin da Tinubu ya yi shi muka rasa. Idan mu mahaukata ne, Tinubu mahaukaci ne. Idan mu ba ma son 'yan uwanmu, Tinubu ba ya son 'yan uwansa. Ai wannan hankali yake koya wa 'yan Najeriya, Najeriya ma ta Arewa.
Mu da muka gaji tarbiyya da son juna wanda a al'adance kafin ma zuwan musulunci haka manyanmu suka koya wa iyayenmu, haka iyayenmu suka koya mana, kuma haka muka tashi.
Na'am.
Amma saboda ɗiban albarka ta shugabanninmu na arewa na yanzu, sai suka lalace, sai kuma suke so kuma su lalata mu.
Na'am. Amma Alhaji, duk irin wannan tasiri da ake gani na shugabanni na ayyuka da suke yi da kuma taimakon al'ummar Najeriya domin ganin cewa sun kai ga tudun mun tsira, musamman ma ta fuskar tattalin arziki da yanzu ake ganin cewa suna hankoro domin a tattalin arzikin Najeriya ya tsaya da kafafunsa.
Yanzu kai ba za ka ji kunya wannan maganar ba, saboda Allah ba za ka ji kunya ba. Tattalin arziki ƙasa ina yake? Ina tambaye ka, kai ɗan Najeriya ne, kuma ɗan Najeriya yaro, yaron ma matashi, kuma matashin kuma ɗan jarida. Da Allah binciko min a ina tattalin arzikin ƙasar Najeriya yake ne don nima in ji in gani in gaya mutane.
To a 'yan baya-bayan nan fa Alhaji, an ji cewa Bankin Duniya da Asusun Bayar da Lamuni na Duniya sun bayyana cewa Najeriya ta ɗan samu farfaɗowar tattalin arziki da wajen kashi 22 cikin 100 maimakon abubuwan da suka faru a baya. Da alƙaluma muke amfani Alhaji, ba za ka shaida ba kai ma bisa irin wancan bayanai da su asusun bayar da lamuni da kuma Bankin Duniya suka bayyana?
To ni mahaukaci ne? Ni ba mahaukaci ba ne. Bankin Duniya bankin 'yan iska ne. Bankin Duniya bankin Najeriya ne? Ko bankin Najeriya ne ba bankin 'yan iska ba ne? Bankin Duniyan ba suka samu wannan bala'in ba? Yanzu kai ɗan Najeriya, kamar yadda ce kai matashi ne, ko matashin ma kuma ɗan jarida, ɗan jaridan kuma ma ɗan Najeriya da kake cikin Najeriya, kake aiki a Najeriya, kuma ka tashi a Najeriya. Yanzu kai aka ce maka tattalin arzikin ƙasar Najeriya ya ƙaru, don Allah za ka yarda? In ya ƙarun, ta ina ya ƙaru?
Amma fa an ɗan ga faɗuwar kayan abinci a 'yan kwanakin nan Alhaji, ko ta nan ba za a shaida cewa a samu hauhawar kamar bunƙasa tattalin arzikin ba?
Da Allah, da Allah, da Allah ka daina irin wannan wasan yaran. Ko a Hausa drama da ake yi, wasan kwaikwayo na Hausa drama, ba a irin wannan iskancin.
Na'am.
Yanzu kana da kuɗi, sai na ƙwace maka, ba na ce ka bani ba, sai kana da kuɗi 100,000, sai na ƙwaci 100,000 ka.
Na'am. Na'am.
Da na ƙwaci 100,000 ka sai na ƙirgo 10,000, sai na ce ungo riƙe wannan, na baka, kuma kai ta kirari, kai ta zuga ni, kai ta min godiya. Me na yi? Kuɗinka 100,000 na ƙwata, na baka 10, kuma in ta ce maka na burge, kuma in ta ce maka ce min ka gode na kyauta. Me na yi? Me na yi maka? Ba me na yi maka?
Alhaji, ku ya kamata ku nusar da 'yan Najeriya cewa ga inda.
Yo ai shi yasa nake so in nusar da kai, nake so in maka gwari gwari gwari. Bari ma in gyara maka ta Hausa da kai guda biyu ɗazu.
Na'am.
Daga yau kar ka ƙara cewar za ka watsa labarai. Ba a cewa watsawa, duk abin da bai da amfani shine ake cewa watsatse watsar. Sai dai ka ce za mu yaɗa labarai.
Yaɗawa. Na'am.
To in kai wannan ka yi daidai.
Na'am.
Wannan shine gyaran da zan maka.
To.
Abu na gaba, Bankin Duniya ne suke shugabantar Najeriya ko kuwa a'a shugabannin Najeriya ne ke shugabantar 'yan Najeriya? Na maka tambaya baka bani amsa ba. Na ƙwaci 100,000 ka, na baka 10, na ce ka gode. To ni da kai waye azzalumi? Ni da kai waye zalunci wani? Ni da kai waye cuci wani? Ni da na ƙwaci 10, a na ƙwaci 100 kuma na baka 10. Waye azzalumi?
To amman Alhaji, za a iya cewa wannan magana da kake yi kamar magana ce mai harshen damo.
Eh, harshen damon shine ai ita kanta cancakan Najeriya Bankin Duniya ne yake tafiyar da ita.
Eh, Gabaki ɗaya.
Saboda an mallaka mar ita, saboda kuma son zuciya, saboda a cuci 'yan ƙasa. Ai yau in ka ji Bankin Duniya ta zuga ka, to ka tabbatar da cewa ka cutar da mutanenka.
Na'am.
Duk ƙasar duniya in ka ji Bankin Duniya ta ce ta ci gaba, to ina tabbatar maka wannan ƙasar tana cikin masifa.
Kuma duk ƙasar da ka je Bankin Duniya sun ce sun yi Allah wadai, to irin kamar su Burkina Faso ne ko irin su Niger, su Mali da suka yarda kar a cuci 'yan ƙasarsu, a taimaki ƙasarsu, sun tsaya a kan ƙasarsu, to su ne maƙiyan gwamnati, a su ne maƙiyan World Bank. Amma ƙasar banza irin tamu da shugabanni na banza marasa amfani marasa kishi, dole su ce an ci gaba su a gunsu, amma ba a ci gaba a jan ɗan Najeriya ba. Kuma da kai zancen kayan abinci, wa ya sa tsada kayan abinci ne da Allah? Ba gwamnatin ba ce da ta zo haka ta tarar? Don kuma an ce ya ragu, to da ta ragu ma ya koma irin farashin da ta zo ta tarar? Ai bai koma ba.
To amma fa Alhaji, yanzu kake cewa ka gode wa Tinubu kuma ya baka sha'awa kuma yana burge ka. Daman ba manufofinsa na gyare-gyare da kuma samar da ayyukan yi da ci gaba ne yasa ka ce ya burge ka ba?
A'a, bai yi wannan ba, a abu ɗaya ya burge ni.
Na'am.
Tinubu ba mahaukaci ba ne.
Na'am.
Tinubu yana son mutanensa, yana taimakon mutanensa, yana kishin mutanensa, don haka wallahi na gode masa. Mu ku banzaye, shugabanninmu banzaye, marasa kishi, sun ce Allah wadare da su.
Su waye waɗannan
Shugabanninmu na wanda suka zo, waye shugaban Najeriya da ba Buhari ba ne? Meye mu ba mu gaya su Buhari ba? Ga matsaloli, ga matsaloli, a gyara, a gyara, ɗan arewa ya riƙe arewa, a taimaka wa arewa kafin ka sauka. Akwai abubuwan da na gaji wa Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa ya mutu. Ba gori ba ne, ba wani abu ba ne. Akwai wata gudunmuwa da na ba su lokacin da na je Tel Aviv, Israel, tare da su wannan ɗan iska Netanyahu na yanzu, da vice president ɗinsa ana kiransa Silva Shalom. Akwai kuma shi synagogue president ɗinsa ana ce mishi Zali. Shi ne limamin su na Yahudawa na ƙasar Isra'ila gaba ɗaya.
Cocin Katolika.
Akwai kuma shi Jeremy Yontom, shi ne Chief of Mossad ɗinsu. Suna magana kan cewa sakan tenuwa Buhari ba zai koma ba.
Na'am.
Na ce to ikon Allah, ni ko ba APC nake yi ba. Amma saboda kishi da ƙauna irin ga Buhari ɗan arewa musulmi Bahaushe ɗan uwana, kuma ga Kano ga Katsina, ni ma sai na participating saboda kyakkyawar dangantaka da muke da ita da su, cewar Buhari zai koma, amma abin da kuke zarginsa da shi sharri ne, cewa Buhari yana kashe Kirista, Buhari baya son Kirista. Nan na tashi Allah ya gani na gama abubuwa na, bayan na gama na gaya shi ma kira Mamman Daura, na gaya masa na ce to akwai problem, zaɓen nan za ku yi, don Allah ku ɗaga shi wannan tenuwa na biyu. Lokacin da aka zo tenuwa na biyu, maimakon a ce an yi zaɓen ya ɗore, su da kansu suka gano cewa an shirya maƙarƙashiyar da ba za a ce wannan zaɓe in an yi shi Buhari ya koma ba. Na zo na ce Mamman Daura ya ce na'am, bayan na kira shi daga can ya ce in dawo, bayan na dawo Mamman Daura ɗin yana da rai, da Buhari yana da rai kamar yadda na faɗa kwanakin baya, sai ce ku je ku tambaye shi. Na zo na samu Mamman Daura na ce kar ku yi zaɓen nan, akwai problem. Ya ce menene ya faru? Na ce ga abin da muka yi tsakanin Tel Aviv da Jerusalem da ni da waɗannan su Netanyahu, su Silva Shalom, su vice president. Da a yawa na manta akwai Knesset president ɗinsu. Shi ne na biyar, kamar ka ce wato Akpabio, Senate president, shi ake suna kiran shi Knesset.
Na'am.
To shi Zali kuma shi ne babban limamin kamar ka ce Central Mosque na Abuja.
Na'am.
To shi Zali shi ne babban wannan limamin. Shi kuma a Silva Shalom shi ne vice president na Netanyahu.
Na'am.
Shi kuma General Yonton shi ne sojansu mai kula da kulle-kulle da kulle-kulle da makirci da waye da sauransu.
Na'am.
To Allah cikin ikonsa na ba da kowace irin gudunmawa, Allah ya sa suka fahimta, na kawo dalilai na cewar mu ba mu taɓa, Buhari ɗan arewa ne, amma arewa ma ba taɓa rashin sa'a shugaba mara kishin arewa irin Buhari ba.
Amma Alhaji.
Ina zuwa.
Na'am.
Suka yadda. Na gamsar da su akan cewar Buharin baya kashe Kirista. Na ce Kiristan ne ma suke kashe mu, amma kuma sai a dinga cewa musulmi yana kashe Kirista, ba a zaman lafiya. To finally dai Allah cikin ikonsa da har an ƙaryata ni, aka zo za a yi zaɓen bai yiwu ba, ƙarshen magana kuma dai aka sake nemo wani. Mamman Dauran ne yana da aka sake kira na, je na same shi, aka ce ya za a warware wannan matsala. Na fito na ce to warware wannan matsala ni dai Allah ya sani ban sani ba, dan na riga na bar Israel yanzu ko ban san abin da yake gudana ba. Ya ce to wane ne wanda za a yi contact yanzu a can Israel din? Na ce in haka ne sai dai a yi da shi vice president Silva Shalom ko kuma a yi da shi General Yonto. Da ni da wani amini na ana ce mishi Inuwa Dilaji. Shi ma yana nan da tare muka yi wannan. Allah cikin ikonsa bayan mun faɗi wannan magana kuma Allah ya sa magana nan ta zo ta karɓu, A taƙaice dai ni zai zama kaman gori ne, ba na so dai. Aka ce to a nemi shi ɗaya daga ciki. Da ni da Mamman Daura da shi Nuwa Dilaji. A nemi shi General Yomtom. Na kira shi, ya ɗauka. Na ce mishi, General, ya ce, "Muhammad, ka sauka gida lafiya?" Na ce, "Na sauka gida lafiya, amma akwai abin da nake so za ku yi magana da shi Malam Mamman Daura." Gashi. Ya ce, "Akan menene?" Na ce, "Shi brother ne na shi shugaban ƙasa. Kamar yadda na gaya muku cewar Buhari baya zaluntar 'yan Kiristoci da sauransu da waye da sauransu, ba mai kabilanci ba ne." Na ce, "To za ka ji daga bakinsa." Ya karɓi waya, Mamman Daura nan yana da, ku je ku tambaye shi. Bayan sun yi magana, Mamman Daura ya yi magana da zai yi magana, ya tambaye shi abin da zai tambaye shi, ya gaya musu abin da suke so a zo a yi. Finally dai aka yarda cewa su Israel ɗin sun faɗi kaza da kaza da kaza, abubuwa guda biyar wanda ba su yana tona ba. Bayan an zo an yi wannan, shi lokacin ma da ake wannan zancen, ashe ma already har sun zo Najeriya. Su wato su ne akwai KGB, akwai Mossad, akwai CIA, akwai kuma wannan na Germany, mai sunansu na manta sunansu. Kaga dai Germany, Israel, Saudi Arabia, Egypt, Russia, me sunan wannan ɗaya ƙare nasa, Ingila, ƙasa dai bakwai. Wanda yake leading ɗin wannan secret agent ɗin shine General Yomtom, wanda za su zo su hana tafiyar da zaɓe don kar Buhari ya yi nasara. Wanda kuma duk abin da kake a cikin Villa, kamar yadda wannan takarda take a gaban tebur ɗinka, wala haka suke ganin abin da yake shiga yake fita. Ba labari ba ne a gabana. Duk abin da yake shiga INEC ya shiga ya fita, duk wannan gaba ɗayansa babu abin da su ba sa kallo, kamar yadda wannan takarda take gabanka. Allah cikin ikonsa, bayan sun so ya ce already sun zo sun raba kansu ma team uku. Shi a Jerome Yomtom shi yake leading din team 1, suna Le Méridien Hotel Port Harcourt. Team 2 suna Eko Hotel Lagos. Team 3 suna nan Nicon ɗin nan namu na nan na Abuja. To Allah cikin ikonsa, tunda an samu kyakkyawar fahimta tsakanin shi Malam Mamman Daura da maganganun da suka zo suka yi, suka ce okay, yanzu za su ba da dama a zo a zaɓe free election, waya ko ma dai waye dai, a bar dai Buhari ya saka tenuwa ɗinsa. Da aka zo aka yi wannan, muka zo kuma aka zo muka sake ebo mutane, ni fa ba faɗan APC ba ne. Muka sake ebo mutane da sunan SDP har ila yau. Muka tafi muka je muka zauna muka ce a mara wa Buhari don kar a ji kunya. Da sunan SDP. Haka kuma aka zo aka yi SDP a wannan lokaci, aka zo aka mara Buhari. Bayan an zo an yi nasara, Buhari ko muka je irin murna da godiya da waye da sauransu. Na ce mishi, "To Mr. President," bayan ya ce min ya yi godiya, ya ji abin da na yi, ya yaba min, ya yi komai. Ga kuma yaran nan Tunde yana da rai shi ma, Sabiu Tunde. Sai na ce mishi, "Mr. President," ya ce, "Na'am." Na ce, "Don Allah da Annabi ina neman wata alfarma a wurinka kafin ka sauka. Ina son kuɗi, ban nemi kuɗi ba. Ina son kwangila, ban nemi kwangila ba. Ina son mukami, ban nemi mukami ba. Kuma a uku ɗin nan ban nemi ko ɗaya ba, kuma duka ina son kowanne." Ya ce mini, "Bakin zuwa wanne irin abu ne?" Na ce, "Alfarman nan Mr. President, Allah ya ji kansa yana da rai, ya rasu. Da sai ce ka je ka interview da shi ka ji abin da na faɗa, zai ce maka ba haka ba ne." A Villa, a gaban dukkan gwamnoni gaba ɗaya da cabinet ɗinsa. Na ce mishi, "Do Allah, tunda Allah ya baka nasara ƙarni na biyu, ka yi amfani da damar da Allah ya baka. Maza abin farko Mr. President, don Allah a yi mana titin nan na Kano Kaduna. Ai maza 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 kafin Allah ya sa ma ka shiga tenuwar ta biyu. Ai maza ai mana shi." Ya ce, "Ok, noted." Na ce, "Na biyu, muna murna na samu labari an samu mai aboci. Da Allah Mr. President, kan ka sauka, maza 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 wannan man nan a tono shi a fara shi, don ba mu san abin da Allah zai gobe ba. Na uku, akwai wannan ruwanmu na nan na kogin Lakwaja ɗin nan, jawo shi a ƙara faɗaɗa shi, a daina mana iskanci da Lagos da Port Harcourt. Mu ma arewa muna da inda ruwa zai zo, mu ma za mu sake samun sassauci." Na ce guda uku. Na huɗu, na ce akwai Trans Sahara ɗin nan da kace za ka yi daga nan zuwa Libya. Don Allah Mr. President, ka daure kai mana wannan. In kai mana wannan, na ƙarshe kuma kar ka sauka, ka yi ƙoƙari don Allah a buɗe mana boda.
Guda biyar ɗin nan, Mr. President, su nake so kai ma alfarma a matsayinka na ɗan arewa, Bahaushe ɗan uwana, ina roƙonka don girman Allah kai mana waɗannan abubuwa guda biyar. Ya ce mun, "Muhammad, noted, za a yi." Kuma muka tafa hannu da shi. Ya riƙe ni, ya yi godiya, ya ce tun dai zo nan, tun dai yana da rai. Ya riƙe ni, ya ce, "Kirawo 'yan jarida ku zo ku ɗauki hotonmu da Muhammad." Aka zo aka ɗauki hotunanmu. Bayan an ɗauki hotunanmu kuma ya mun godiya, ya tabbatar da cewa abubuwan nan guda biyar za a yi su. Na ce, "To Mr. President, na gode, amma bari maka bayanin dalilin da isa ka ji na nemi waɗannan abubuwa kai mana su." Na ce bari mu fara ta zone ɗinmu ni da kai. Na ce kaga ina Sardauna na Sokoto yau? Ya ce ya mutu. Na ce an daina ambatansa da ya masa addu'a? Ya ce a'a. Ina Tafawa Balewa? Ya ce shi ma ai ya mutu. Na ce an daina alfahari da shi? Ya ce a'a. Na ce na uku, ina Aminu Kano? Ya ce shi ma Allah ya karɓi ransa. Na ce an daina alfahari da shi? Ya ce a'a. Na ce to zone ɗinmu ni da kai kenan, to kuma bari mu tafiyar Balan. Na ce ina Awolowo? Ya ce ya mutu. Na ce har yau ana alfahari da shi. Haka ne? Ya ce eh. Ina a Moshood Abiola? Ya mutu. Kai ne ma ka halatta June 12 ɗinsa. Amma bayan ma Yarabawan 'yan uwansa, kai ma ka yarda da wannan har ka sake halatta shi. Kaga bayan Yaraba suna alfahari da shi, kai ma kana alfahari da shi. Mu ɗauko na ƙarshe kuma bayan shi Awolowo, Abiola, ga Awolowo, ga Abiola, ga wannan wa yake da suna a Akintola, duka sun mutu. Yarabawa ba su daina alfahari da waɗannan mutanen nasu ba. Sannan mu tafi Iboland, mu ɗauki Ojukwu da kuka ɗauki wuta da shi ma akan za a raba Najeriya. Ojukwu ya mutu kaga, amma yau Inyamurai suna ji da kayansu, suna kishi da kayansu. Na ce ka ɗauki K.O. Mbadiwe, ya mutu, amma har gumakansa ake yi ana girmama shi. Ka ɗauki Nnamdi Azikiwe, ya mutu, amma har yau Inyamurai suna alfahari da kayansu. To Mr. President, shi isa na kawo maka waɗannan misalai, saboda ranar da aka ce baka kan wannan kujerar, za mu tuna da General Muhammadu Buhari. Ko kana da rai ko baka da rai, ko kana kan kujera ko baka kan kujera, za mu yi alfahari da kai. Amma Mr. President, na roƙe ka don girman Allah, kar ka kuskura waɗannan abubuwa baka yi su ba har ka sauka. Wani lokaci ya zo kuma ka ce da na sani da na yi kaza. Mr. President, ka dubi girman Allah kai mana waɗannan abubuwan. Ya ce bakin United za a yi. A cikin waɗannan abubuwa biyar da na lissafa, don Allah an yi ɗaya? Saboda Allah an yi ɗaya? To namu ya yi shekara 8 bai yi ba. Bodar ba a buɗe ba, ruwan ba a ja shi ba, man ba a yi ba, Trans-Sahara ba a yi ba, Kano, Kaduna, Abuja ba a yi ba. Kuma sai na ce mishi, ka gani, ko da ka so kuma na da shugaba a arewa wanda mu ma in akwai wani abu za mu zo mu gaya maka ka tsawata mana, ka ga mu ma mun samu fitila. Na rantse da mahalicci abu da muka yi da Buhari kenan. To Buhari bai ko ɗaya ba. Tinubu kuma yaron shi wannan Tinubun yaron Buhari ne, Buhari ne ya ɗauko shi zai sa mana wannan masifar yau. Saboda haka kai kuma Tinubu da ka zo, shi ma sai ya zama mahaukaci ya ƙi mutanensa, ba zai gina ariyarsa ba. Allah ya ba shi dama sai ya sauka shi ma a ce masa shashasha ko a ce mishi ware da yarabanci. Ai shi ba mahaukaci ba ne, shi yasa na ce masa na gode masa. Me yasa na ce na gode masa? Saboda mutum ne mai son mutanensa, mai kishin mutanensa, mai son al'ummarsa. Saboda haka mutum ya yi kishin mutanensa, ya so mutanensa, ya taimaki mutanensa, kuma sai ka soke shi, kai nakan da ya samu me yasa bai maka ba?
To amma Alhaji, ana zargin cewa lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Marigayi Malam Muhammadu Buhari akwai waɗansu da suka yi kaka gida suka hana wa ruwa gudu, wanda ake ganin cewa ba laifinsa ne ba. Saboda idan za ka duba dukkanin mukaman da ya kamata a ce ya bayar, wanda ya kamata a yi irin waɗannan ayyuka da ka zayyano, ya bayar da su. Dukkanin kusan 'yan arewa ake zargin a wancan lokacin cewa ya ɗauki dukkanin wasu manyan mukamai ya ba su. Ba ka ganin waɗannan sun dace a ce a Waɗanda ya ba wa muƙaman sun gudanar da irin waɗannan ayyuka da ka lissafa, wanda za a iya cewa ma watakila ya hannanta jadawalin waɗannan ayyuka ga waɗannan mutane, su ne suka kasa yi?
A'a, ra'ayinsa ne. Ra'ayinsa suka duba sai suka yi ra'ayinsa. Yanzu kai ma'aikacin gidan talabijin da rediyo ne. Sai ka zo sai aka ɗauke ka aiki, sai kake aiki ana baka hakkinka, kai kuma kana sauke hakkinka a matsayinka na ma'aikaci. Sai madan ɗinka sai ta zo ta ga kayi wani abu ba daidai ba. Za ta gargaɗe ka ka gyara ko ba za ta gargaɗe ka ba?
Za ta gargaɗe.
In ta gargaɗe ka ka ki gyara, me ya kamata ta maka?
Hukunci.
To duk sukan duniyan nan, duk shawarar duniyan nan, babu wanda ba jiran Muhammadu Buhari ba. Suna barna ba sa yin abu, suna barna ba sa yin abu, suna barna ba sa yin abin da ka faɗa. Ya bar su shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ai ko gado ana raba shi. Da suka gane cewa shashasha ne, Allah ya ji kansa. Shi yasa suka ɗauki abun a haka, kowa yake gina kansa da iyalinsa, ba sa gina ƙasar. Shi ma sun raina shi, saboda sun raina shi ne ma ake cewa yana tare da wa'yansu kabal. Kabal ɗin banza, in ka ce na ƙi, me zai faru?
To Alhaji, to ana ganin cewa shi ne zan haɗo ka mu zo na wannan gwamnati, ana ganin cewa shi ya ɗaga hannu na shi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu domin ya gaje shi a wannan mukami, kuma ana ganin cewa ya bar mai wasu tarin aikace-aikace da kuma tarin kuɗaɗe da aka ce idan ya hau shi zai gudanar da waɗannan ayyuka. Ba ka ganin cewa a daidai wannan gaba shi shugaban ƙasa na yanzu kamar ba ya kamar kauce daga kan bigiran da shi tsohon shugaban ƙasa ɗin ya ɗora shi ba?
Yanzu zan je gidan kan ba da umarni a wajen matakan ce ga abin da zaki dafa min yau?
Ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba ko? To shi da ya mulkin sa ya ƙare. Shi ma wannan ma da ya zo ya ce fa saya ma yayi. Saya ma yayi. To ya za a yi kai sarkin jiya ko kai shugaban jiya, ni kuma shugaban yau, ka ce in bar nawa in yi naka? Zubar da ra'ayina da na zo da shi in yi ɗaka. Me yasa kai ɗin baka yi ba kan ka sauka? Kai da kake da shekara 8, ni da ko ɗaya ma ban da ita, ban ma hau ba tukunna. Kai ka kasa yi a 8. To ni kuma dan me zaka ci wai dan na zo na yi kuma ba wai yi ne ba, a'a, da ni ne ba naka yi ba, ba naka na yi ba, na wani na yi da na ga yafi min daidai. Kaman kai ma wanda lokacin da ka hau kake wa kanka abin da ka ga ya maka daidai. To kuma sai a ce na yi laifi? Ni fa wallahi a nan ba wanda zai bata Tinubu a gona. A dai layin nan guda ɗaya na san kai ko, wallahi ina godiya Tinubu. Kuma ni na ƙara ɗauka ilimi a gurin Tinubu.
Wannan shi yasa ya ware wajen naira tiriliyan nawa a yi waccan kwalta ta Lagos, sannan ya ware naira biliyan 712 a gyara a titin jirgi na jihar Lagos kenan, da dai waɗansu hanyoyi da suka shafi kudu. Alhaji, kuma a haka za a na yaba mai. Najeriya nan fa ɗaya ce, wanda ya yi kamar abin da ya yi arewacin Najeriya shi ya yi kudancin Najeriya. Yawanci ma an ga cewa gudunmuwar da aka ba wannan gwamnati da take kai yawanci a arewacin Najeriya aka bashi, ba 'yan kudu ne suka bashi ya hau kan karagar mulki ba. Kuma kana cewa ya yaba mai kake bisa irin abubuwan da yake, Alhaji?
Na san mutanensa ba?
Eh.
Abin da ya sa haka don ku shashashe ne.
To ta yaya?
Ku 'yan arewa ba ku san kanku ba, shashashe ne, mahaukata ne ku, shi yasa yake muku haka.
To amma ta garin yaya aka samu irin waɗannan?
Good. Yanzu misali, in ka je ka saki matarka yau, za ta ce bata saku ba? Bata saku ba?
Bata isa ba.
In dai ka sake ta, ta saku ko? To masha Allah. To muna da sakarkaru guda biyu da 'ya'yansu.
To.
Sakarkaru guda biyu da 'ya'yansu. Sakarkarun nan wanda na ce maka na goyi da bayan Tinubu abin da yake yi, sakarkarun nan su ne Barau Jibrin da yake sanata, shine number 2 yau. Yau Akpabio baya nan, yau Barau shine Senate President. Sai ƙaryar zan yi gwamna a Kano, zan yi gwamna a Kano. To ba Kanan ba, arewan ma an wasa wuka an ba shi yayan kata. Yau idan Barau ya cije ya ce da Tinubu, ban yadda ba, ba zan yadda ba sai an gyara arewa. Komai naka ya daina wucewa, komai ne ka ya yanda kake kishin mutanenka, mu ma muna kishin mutanenmu. Kuma Allah ya ba mu dama mu sanatoci, sai da yardar mu za ka yi. To mun maka kaza ka yi, to mu ma sai ka mana kaza. Barau ya yi?
Na ɗaya, mun ji na ɗaya, Alhaji.
Ka ji na ɗaya. To shi number 2 ne. Number 1 kuma wani Shamsuddin ko wane ne na House of Rep, shi kuma shi ne number 1.
Shine speaker.
Wato Tajuddin Abbas.
Tajuddin, Allah maka albarka. Shine fa na ɗaya a House of Rep. Mafiya yawan kuma na 'yan rep ɗin 'yan arewa ne. Mafiya yawa bayan Barau ɗin na Senate 'yan arewa ne. Taron matsiyata sun yi kishi, sun yi kishin arewan, sun tanadar wa arewan ko na arziki ko na tsaro ko na zaman lafiya ko na a buɗe mana boda ko ana daina kashe mana mutane. Wa'annan tarkacen banzan akwai wanda ya magana akan mutuncin arewa? Shi Tinubu mahaukaci ne, ba zai magana akan mutanensa ba.
Amma Alhaji, an ga irin ƙudure-ƙudure da dokoki wadda su wa'annan 'yan majalisa suka yi. Tajuddin Abbas shi ya kawo dokar cewa a baiwa a sarakunan gargajiya martabarsu da darajarsu da yanzu 'yan siyasa suke musu barazana. Misali, abin da yake faruwa a jihar Kano ya bayar da darasi. Haka zalika sun yi wani ƙuduri na cewa a baiwa mata da matasa 'yanci a majalisar dattijai da majalisar wakilai da sauran madafin iko na shugabanci a Najeriya. Duk da irin waɗannan yunkuri da suke yi, za a ce masu a taron tsintsiya ne ba shara?
Sarakunan ba su da aiki?
Amma ana ganin suna fuskantar barazana daga 'yan siyasa.
To su suka zubar da martabarsu a wajen 'yan iskan 'yan siyasan irin mutanenmu. Su suka zubar. Kana yaro ko kuma ba a haife ka ba, ai baka isa mai unguwar unguwar ka wuce da takalmi ko da baya gida, ka bi ta mai unguwar unguwar ko ba ma hakimi ko dagaci ko sarki ba, baka isa wallahi sai ka cire takalminka ka wuce ƙofar gidan mai unguwa, ka zuba takalminka sa ka wuce saboda girmamawa.
Ko babban limamin anguwar kuma.
A wannan abun akwai mutunci, akwai karsashi, akwai girma na sarauta. Saboda haka ake girmama su. Amma daga lokacin da basarake ya fara kiran ɗan siyasa yana cewa zo ba ni kuɗi ga sarauta iri kaza in baka, Sardaunan ina ne, ɗan makwai ina ne, Matawallen ina ne, taron banza, taron banza, taron banza, taron wofi. Suka zo suka dinga ɗaukar sarakunan. Ka san baka gada ba, wani ma ɗan talakanka ne, wani ma bai kai darajar mai kula da ɗan mai kula da dawakin gidanka ba ma. Ya zo ya samu mukami na siyasa, kana dirsuna masa, kana kwanta masa, yana kiran ka, yana baka umarni, kana rawa a gabansa. Ka ce kuma zo ka ɗauki mukamin da bai dace ba, ka bashi, ya kawo kuɗi ya baka, ka karɓa, ya zai girmama ka? Ɗan waccan jama'iyya shi ma ya zo, na tafi wajen sarki na, sarki gari kaza, nan ma ya zo ya ce yana so zai taimake ka. Eh, za mu taimake ka, ai ku ƴaƴanmu ne. Ya kawo kuɗi ya ce zai taimake ka, ya baka, ka karɓa. Wancan ɗan takarar wancan jama'iyya shi ma ya zo ya kawo nasa, ka zo ka ce za ka yi, ka karɓa. Mu kuma ka haɗu taron mu na 'yan siyasa, ina cewa sarkin gari kaza nawa ne, kai ma kana naka ne, wannan yana nasa ne. Muka gane cewa mutumin banza ne, ashe ɗan kasuwa ne da rawani. Ya za ka yi ka girmama shi? Su suka sayar da martabarsu, babu abin da ba a gaya musu ba. Saboda haka amma ba zan maka kuɗin goro ba, ina girmama sarakuna guda biyu, suna da martaba, suna da kima, kuma wallahi duk inda zan yi magana sai na girmama su, sai na yabe su. Da Allah ya sa sarakunan za su yi koyi da irin waɗannan sarakunan guda biyu, ai ba wani ɗan banzan ɗan siyasa da zai zo raina su. Sarki na farko shi ne sarkin Katsina, Allah ya mishi albarka, ran sarki ya daɗe, ina gaishe ka, ina yaba maka, da ya ce mun gaji da zalunta talakawanmu da ake yi, mun gaji da kashe mana talakawa da ake yi, mun yi shiru, mun yi shiru, mun yi shiru, abu ya gagara. To magana ita ce, in na magana a ce ni sarki ne, eh ƙwarai ni sarki ne, to kuma sarkin da yake son al'ummarsa, ba sarkin da baya son al'ummarsa ba. Daga yau na daina ganin abu magana, abun magana in yi shiru. Ƙarshenta a ce rawani na a cire, ƙarshenta a ce kujerata a cire, kai in ma raina za a cire akan talakawa na su zauna lafiya in mutu a cire don talakawa na su rayu. Ran sarki daɗe, in baka yaba wannan sarkin ba sai a ce kai ma Allah wadaranka, kai ma mara imani ne. Sarki ya kai sarki, Allah ya taimaki sarkin Katsina. Na biyu, Lamiɗan Adamawa, da aka zo za a shigo masa da irin wannan iskancin kashe-kashen, ya tara duk arɗo arɗo, ya ce kun san mu, mun san ku, mun san uwarku, mun san ubanku, mun san matanku, mun san 'ya'yanku, mun san gidanku. Idan kuka ce za ku kawo mana wannan mu Adamawa, ba wani gwamnati da za mu jira, mu za mu yi muku hukunci da kanmu da kanmu, dan ba za mu yadda ku shigo mana da wannan iskancin ba. Allah cikin ikonsa, yau yanda ake a Katsina ko a Zamfara ko a Kebbi ko a Sokoto ana yi a Adamawa? To irin wannan sarakunan ne da suka lalace, Suka zama makwaɗaita, suka zama mabarata. Don haka ɗan siyasa baya ganin girman su, saboda ya cuci wancan, ya cuci wancan, ya cuci wancan. Ya za a yi kuma mu haɗu muna mitin namu na 'yan siyasa, in ce nawa ne, ka ce naka ne, ya ce nasa ne.
Albishirinku masoya wasanni daban-daban a faɗin duniya. Gidan talabijin na Tozali na baku tabbacin samun labaran wasanni da ɗumi su domin jin irin wainar da ake toyawa a gida Najeriya, nahiyar Afirka, nahiyar Turai da ma duniya baki ɗaya. A cikin shirin wasannin Tozali za ku samu labaran ƙwallon ƙafa, dambe, tennis, ƙwallon kwando, ƙwallon yashi da dai sauransu. Kada ku manta, muna kawo muku labaran wasanni sau biyu a kowane mako. Muna kawo muku labaran wasanni a ranar Litinin da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma. Sai kuma labaran wasannin ƙarshen mako da yake zuwa muku da misalin ƙarfe 6 da mintuna 30 zuwa ƙarfe 7 da mintuna 30 na kowace ranar Juma'a. Ku kasance tare da gidan talabijin na Tozali domin jin hira daga masana wasanni da kuma samun sahihan labaran wasanni a kowane mako sau biyu. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Kasance da tashar gidan talabijin ta Tozali TV. A wannan tashar za mu riƙa kawo muku ƙayatattun shirye-shirye daga arewacin Najeriya da ɗimbin al'adun al'umma da ke nahiyar Afirka masu ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa da suka haɗa da bukukuwa, kwalliya, yanayin rayuwar zamani, taɓa kalashe, ƙayan ƙwalisa, jita-jita da ta shafi taurari, shahararrun fina-finai da wasannin ban dariya masu nishaɗantarwa. Ku ci gaba da kasance da tashar Tozali. Za ku iya bibiyar mu a kafar sadarwar mu ta YouTube at Tozali TV ko adireshin mu na yanar gizo ta Instagram at Tozali. Tozali TV, idan ku a ko'ina, ɗauke da duk abin da ya shafi nahiyar Afirka.
To Alhaji, saboda yanayi na lokaci, a gurguje, ana ta zargin cewa shugabannin arewacin Najeriya su ne matsalolin yankin arewacin Najeriya ta fuskar tattalin arzikin arewacin Najeriya, fuskar ilimi da samar da abubuwan da suka shafi lafiya da dai sauran ci gaba na yankin arewa. Shin ya kake ganin wannan zarge-zargen da ake yi cewa jagororin arewan ne matsalar arewa?
Su ne mana mutsiyata, musamman ma gwamnoni 'yan iska. Karfa ka manta, ina jin ko sati ɗaya ba ba, dan ba su da kunya, dan ba su da imani, dan ba su da tausayi. Wai suka zo suka haɗu a Kaduna, suka ce wai duk alƙawarurrukan da Ahmed Bola Tinubu ya yi alƙawari zai yi a arewa ya cika. Uwar waye cikawa? Uwarsu?
Alhaji, kai ma nan fa ka yabe shi, ka ce yayi abin da ya dace, kuma dan su ma sun ce yayi abin da ya dace, sai kuma a ga laifinsu.
Allahu akbar. Ai ni da na yi, na faɗi dalili na.
Na'am.
Na ce na yabi Tinubu, ina son Tinubu, Tinubu ya burge ni, amma akan abu guda ɗaya. Na ce kuma ya kamata mu yi masa adalci, kar mu zage shi a dan a kan harkar tsaro. Wallahi bai kamata mu zagi Tinubu ba. Amma a harkar zalunci, ƙabilanci, tattalin arziki, san kai, na ce in an yi wannan an yi daidai, amma kuma ni da haka a nan kuma ya burge ni. Idan ka ce bai burge ka ba, to kai mai kai wa mutanenka? Kai ba kai wa mutanenka ba, ni ko ba zan yi wa mutanena ba? Tunda kai ba za ka yi wa mutanenka ba, ba ka kishin mutanenka, ba ka damu da mutanenka ba, to ni ina son mutanena, ina kishin mutanena, dan me ba zan taimake su ba? Ai yau ilimin da na ɗauka na ƙabilanci, yau in zama gwamna ko in shugaban ƙasa, ai rashin hankalin da za a gani, ƙabilancin da za a gani, son zuciyar da za a gani, ba zan ce ba zan yi adalci ba. Amma duk ɗan arewa sai ya san ɗan arewa ne shi.
Alhaji, kar ka tsinci kanka a matsayin shugaban ƙasa kuma gashi ka zo ka yi waɗannan maganganu a kafafen yaɗa labarai kuma abubuwan su dawo su dame ka.
Duk ɗan arewa sai ya yi alfahari da arewa. Na rantse maka, na rantse maka da Allah. Na rantse maka da Allah, na rantse maka da Allah har sau uku. Bi iznillah ni ba zan yi irin wannan ba. Ba zan yi son kai ba. Ban ce ba na son kaina ba. Shekaru na nawa ne ma tukunna? Wani shege zan ji tsoro kuma? Nawa suka rage min? Wani daɗi nake nema yanzu? Ina da gida, ina da motoci, ina da mata, ina da 'ya'ya, ina rigar sawa, ina da lafiya, ina da imani. To me kuma ne? Me ya rage min? Shekarun nawa ne suka rage? Kullum ma abinci ma ba ma daɗin sa nake ji sosai. Yau abincin da na ci na ji daɗin sa yau gobe haka zan ji ba. To kuma shikenan Allah zai bani haka? In daɗi ne, ina Aminu Ɗantata. Idan mulki ne, ina Janar Muhammadu Buhari. Idan ilimi ne, ina Abdulaziz Dutsen Tanshi na Bauchi. Duk suna ina yau? In ilimi ne da gargar da rigima da tada husuma, ina Dutsen Tanshi yake? Babu. Ya koma ga Allah. Idan tarin kuɗi ne, ka tara kuɗin ka ji daɗi ka rasa ma me za ka yi da su, ina Aminu Ɗantata yau? Idan mulki ne na ba wanda isa, ni dodo ne sai abin da nake so yau shi zan yi, ina Janar Muhammadu Buhari? Dukkansu sun koma ga Allah. To kuma ku da Allah ya sa kuke da sauran numfashi, in banda mutanen banza ne marasa imani ne ku, da ku aka je aka binne Buhari kuna kuka. Ai ya kamata ku dubi Allah ku zo ku tausasa wa al'ummarku. Ya kamata ku dubi Allah ku zo ku tausaya wa ƙasarku. Ya kamata ku dubi Allah ku zo ku tausaya bayan Allah da kuke shugabanta, ku sassauta musu don Allah ya sassauta muku. Amma ban san abin da ya dame su ba.
Su ma fa gwamnonin nan sun bayar da dalilin su da yasa suka bayyana haka, cewa matsalar tsaro da ta yi kamari a lokacin baya yanzu an ɗan samu a kamar raguwarta a 'yan kwanakin nan. Baya da haka sun ce an ɗan samu raguwar wasu al'amura da suka zama tarnaƙi ga al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, kamar yadda kai ma ka bayar da naka dalilin, Alhaji.
Ka sa min wani ɓacin rai yau yanzu ne yanzun nan, da shi na kwana, da shi na tashi, yanzu kuma ka sake fama mishi. Duk wanda ya ce tsaro ya inganta, Allah ya tsine mishi albarka. Kowane ne a Najeriya, duk wanda ya ce tsaro ya inganta, Allah ya tsine masa, Allah ya tsine masa. Dan ƙarya yake. Abin da ya sa na faɗi wannan, kullum sai an kashe mana mutane bayan Allah, kuma Hausawa ne, kuma Musulmi ne, kuma 'yan arewa ne. Kullum ne wannan. Da yanzu ka kashe 10 ma ba sa lissafi, in ka kashe 20 ma ba sa lissafi. Kai wani lokacin ma sojoji ne suke zuwa su jefa mutanen namu ba su mutu.
Amma wannan ai a kuskure ne, Alhaji.
Abin da isa Kuskuren banza, an taɓa kuskure sau bakwai ko takwas. Ai ba sau ɗaya aka yi ba, ba biyu aka yi ba, uku aka yi ba, huɗu aka yi ba. Ya kai bakwai ko takwas. Shi wani kuskuren ba a yin kowa sai akan talaka 'yan arewa. Me yasa ba za a je Enugu ko Kalaba ko a tafi Oyo ko Ogo ko Ondo ko Lagos a jefa bom ɗin a can ba? Ai kuskuren a can ma sau ɗaya a gani. Me yasa ba za a yi a can ba? Abun baƙin ciki da nake gaya maka, ka tona, ka sake tono min zuciyata. Wallahi jiya akwai wani Profesa Yalwa, malamin nan. Wata mace ta tura mishi da tambaya. Ta ce, "Malam, ina cikin damuwa." Kamar yaya? Wallahi na kashe ɗana da kaina. Yaya zan yi da abin da ya same ni?
Hasbunallah.
Baiwar Allah, ta yaya kika kashe ɗanki kuma da kanki kuma kika damu? Ina jin a nan Zamfaran nan ne. Ta ce 'yan bandit ne suka shigo mana da daddare. Suna ta kashe mana mutane, muka samu mu tara muka tsira. Muka shiga wani lungu suka gama zagayensu Allah cikin hikima Allah bai nuna musu mu ba. Yaron nan saboda matsuwa da muka yi muka takuru buɗe cikin zafi sai ya fara kuka. Na ga in na bar yaron nan kukan zai fito a zo gaba ɗaya a zo mu tara ɗin nan har da shi mu 10 a kashe mu. Wallahi malam ina ji ina kallo na toshe hancin yaron nan. Yaron nan yana ta wutsul-wutsul, ina uwarsa ina son sa ni na haife shi. Amma ina ji ina kallo yaron nan ya cika a hannuna.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Yanzu dan Allah dan Annabi a ce maka wai tsaro ya inganta. Yau ɗin nan ba za a kai dare ba, daga safiya zuwa dare na rantse da zatin Allah tsakanin Sokoto, Katsina, Zamfara, Kebbi sai an yi kashe-kashen rayuka ba rai ba. Wani mara.